Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Basiru ya yi kira ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ya sauka daga muƙaminsa bisa zargin ƙoƙarin hargitsa jam'iyyar APC, musamman a jihar Rivers. Bashiru ya bayyana hakan ne yayin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakaninsa da Wike kan batun jagoranci da tsarin tafiyar jam'iyyar APC a jihar Rivers. Ya ce jam'iyyar APC ba za ta lamunci duk wani abin da zai kawo rikici ko rabuwan kai a cikinta ba. A cewarsa, tarihin siyasar Wike na nuna yadda ya taka rawa wajen haddasa rikice-rikice a jam'iyyar PDP, lamarin da ya ce APC ba za ta yarda ya maimaita kansa ba. Bashiru ya ci gaba da cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce mai tsari da ƙa'idoji, kuma ba za su baiwa kowa dama ya rushe ginshiƙin jam'iyyar ba, ko da kuwa yana riƙe da muƙamin minista. Ya ƙara da cewa idan har Wike na da niyyar shiga harkokin jam'iyyar APC a jihar Rivers, ya kamata ya bi hanyoyin da doka ta tanada ko kuma ya sauka daga muƙamin minista domin kaucewa rikici da rikitar da al'amuran jam'iyyar. Sai dai har kawo haɗa wannan rahoton, Nyesom Wike bai mayar da martani kai tsaye ba kan wannan kira da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa ya yi masa.